Ku tsaya ku ga wani abu da za ku cika da mamakin ganinsa a cikin wannan bidiyon. Tabbas Bahaushe ya ce na zaune bai ga gari ba. Nan dai da kuke gani wani abu ne farko aka zuba shi kamar ruwa, sai dai bayan an zuba shi a ruwa ku duba ku ga yadda yake wani hayaƙi, hayaƙin kuma ba wai hayaƙi na wuta yake yi ba. In kun duba za ku ga hayaƙin da yake bayarwa na wata kala ce daban. Shin kun taɓa ganin irin wannan abun kuwa? Duk da dai mutane da dama wasu suna cewa wannan chemical ne, wasu kuma ma suna iƙirarin cewa ba su taɓa ganin irin wannan abun gabaki ɗaya ba. Da haka ku duba mana wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ku yi mana alƙalanci idan har Allah ya sa kun fahimci wannan menene. Don haka ku duba sosai ku gani. Wasu suna cewa ai chemical ne, kun ga dai yacce shi wannan abun ya canja kala sannan kuma yake tafarfasa, wanda kuma da alamu cewa wannan in dai mutum ya saka hannunsa to za a iya samun matsala. Da haka a ganin ku wannan wani irin chemical ne shi kuwa? In kun duba za ku ga cewa su kansu waɗanda suka zuba abun sun toshe hancinsu ba tare da suna son su shaƙi wannan abun ba. Ɗaya daga cikin alamun da ake gane chemical kenan, wanda za ka ga shi kanshi wanda zai doshi wajen yakan sanya face mask ko kuma ya saka wani abu wanda zai rufe mishi hanci saboda kar ya shaƙi wannan abun. Domin cewa idan har ya shaƙa to zai iya samun matsala ko kuma a samu matsala daga huhunsa ko wani abun makamancin haka. Wanda hakan ne yake sanyawa za ku ga mutum ya saka chemical domin shaƙar abu wanda yake gurɓatacce kuma ka kai shi jikinka, musamman huhu wanda baya son sabon abu, to tabbas za a iya samun matsala. Mutum idan yana da asma ko kuma wani abu makamancin haka, to idan ya shaƙi irin chemical irin makamantan waɗannan, to sai dai fa a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wani daga nan asmar tasa kuma za ku ga ta yi ƙarfi, numfashin ma da ƙyar za ka ga yana yi. Idan kuwa an yi sa'a yana yi, za ku ga a yi a yi mutum ya yi numfashi ya kasa, wanda ko oxygen aka sa wa mutum to fa sai da ƙyar za a samo kansa. Saboda haka wannan dalili shine dalilin da ya sa kuke ganin masu mu'amala da irin wannan chemical ɗin sukan sanya face mask domin su kare kansu da irin wannan hali da mutum zai iya tsintar kanshi. Duk da dai idan mutum yana da irin matsala ta asma ko wani abu makamancin haka, shawarar da aka fi ba wa mutum shine ba kowace sana'a zai yi ba, ba kuma kowane aiki zai yi ba. To sai dai in kun duba za ku ga rayuwar da ake fama da ita a wannan lokaci, mutum ba asma ba, in akwai abin da ya fi asma, dole haka zai yi haƙuri ya fawwala wa Allah, sannan kuma ya yi wannan kasuwanci ko kuma wannan aiki, duba da babu yacce zai yi da rayuwarsa. To mu dawo kan ɓangaren wannan maganar shi wannan chemical ɗin da ake magana. Shi wannan chemical ɗin da kuke gani dai yawanci a wani ɓangaren ana yin amfani da shi wajen yin rini ko kuma wajen canjawa wani abu kala domin a ba da kalar da ake buƙata. Ya Allah, duk wanda yake da sana'a kuma sana'ar tasa takan iya cutar da shi, ya Allah ka duba lamarinsa sannan kuma ka canja mishi da mafi alkhairin wannan sana'ar da yake ciki.